Bayan wasu abubuwa dama wanda suka faru a cikin social media, za mu iya bayyana cewa Nafisa Abdullahi, Soja Boy, Musassaka tare da wani da ke faɗin abubuwa cikin social media mai suna Asudes. Duk da dai ba su faɗi sunansa ba, amma da yanayin wa'azin nasu mu mun san da wa suke. Sa'annan za mu iya bayyana cewa Baban Chinedu da Malam Ashaka wanda suka fito a cikin shafinsu, sannan suka wallafa abubuwa daban-daban game da abin da ke faruwa ga wayannan mutane guda huɗu, wayanda a cikinsu sun bayyana cewa gaba ɗayansu fa sun yi ridda. Abin da ya bambanta da su da kuma ɗan jahannama abu ɗaya ne: su ba su fito sun bayyana cewa ba a fili sun yi ridda sun bar addinin Musulunci, amma da yanayin kalamansu na nuna haka. Sa'annan su Malam Baba Chinedu da su Malam Ashaka suka ci gaba da bayyana cewa yanayin kalaman Soja Boy yana nuna cewa mai Bilal a lokacin shi hatta sahabbai suna mai wariyar launin fata. Gaba ɗaya yanayin kalaman Soja Boy kalamai ne wanda za mu iya bayyana cewa na ɗimbin mutumin da ya kasance jahili ne, bai ma san meye abin da yake faɗi ba, sannan kuma bai ma san meye addinin Musulunci ba. Domin yadda yake fitowa sannan kuma yake bayyanawa, yake nuna wariyar launin fata, yadda Larabawa suke nuna baƙaƙe da kuma yadda abubuwan da suka faru a da sosai. Ya bayyana cewa fa shi baya amfani da abin da ya kasance ba zahiri ba, ko me ya gani yana amfani da hujja ne da kuma zahiri. Sa'annan wasu daga cikin malamai ma ya daddanna masa ashar bisa ganin cewa ba sa yin abin da ya kamata, suna faɗin abubuwan da suka ga dama domin su ga cewa mabiyansu sun bi su. Sannan kuma ya ƙara da bayyana cewa matsalar mu arewacin Najeriya malaman addini ne, domin dukkanin abin da ke faruwa su ne wanda suke aiwatarwa. Sannan ta ɓangaren Nafisa Abdullahi, ita kuma kan matsalar suka aure ne da ta yi da kuma abubuwa da dama wanda ita ma ta fito ta bayyana da bakinta, wanda za mu iya bayyana cewa ita ma fa wai suna zargin cewa ta yi ridda, kawai dai bata fito ta bayyana ba ne. Sai shi kuma Malam Shaka, wanda ya kasance shi ma dai malami ne na ɗariƙa kuma sannan ɗan social media, wanda yana bayyana kalamai da dama a social media, wanda suke ganin cewa shi ma fa ɗaya daga cikinsu ne domin ya ridda, kawai dai bai fito ya bayyana ba ne ba. Sai kuma na ƙarshe Asudes, wanda za mu iya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin mutumin da ya fara fitowa social media yake faɗin matsalolin da ke faruwa cikin arewacin Najeriya. Farko ya fara kan matsalar soyayya ne, daga baya ya ruɗe ya koma zuwa matsalar da ke faruwa cikin arewacin Najeriya. Sannan ya ƙara bayyana cewa malamai na ɗaya daga cikin matsalar mu arewa addini. Yanayin da ake amfani da addini, ya ƙara bayyana cewa shi ma na ɗaya daga cikin matsalar 'yan arewa da kuma abin da ya hana arewa ci gaba. Kamar yadda ba ƙara bayyana cewa muna ganin Saudiyya sun ci gaba, sun yi kaza, tabbas sun ajiye addini a gefe ne a kalaman shi, sun ɗau abubuwan da ya kamata. Sa'annan ya ƙara da bayyana abubuwa da dama a cikin bidiyoyin shi, wanda su Malam Mashashaka da su Baban Chinedu suke ganin cewa fa wannan shirka ne. Sannan kuma wannan abin na ganin cewa ya riga da ya bar addini tuntuni, ko dai na pretending ne, ko kuma dai wata kwangila ne suka ɗauka da aka ba su, suke so su ga cewa sun kai addini ƙasa, sun kai abubuwa dama da ke faruwa a cikin Najeriya, kuma ce arewacin Najeriya ƙasa. Sannan sai kalamai na ƙarshe da Baban Chinedu suka yi da su Malam Mashashaka, suka bayyana cewa idan ɗaya daga cikin wani abu ya faru da su, ko dai aka kashe ɗaya daga cikinsu, tabbas Malam Mashashaka shi ne zai aiwatar da wannan abu. Kuma sannan sun ƙara bayyana cewa wannan abu da suka yi hujja ne, idan wani abu ya same su tabbas shi ne mai laifi. To za mu iya bayyana cewa babu wani ɗan adam da aka baka dama ka zo ka yanke wa wani ɗan adam ɗan uwanka hukuncin cewa shi mushriki ne bisa wasu kalamai da yake faɗi, idan har ba shi da bakin shi ya fito ya bayyana wannan kalamai ba na cewa ya bar addinin Musulunci. Sannan kuma shi da kanshi ya fito ya faɗi wasu kalamai wanda ke nuna cewa tabbas ya bar addinin Musulunci. Amma kaf cikinsu babu wanda ya iƙirarin cewa ba addini, sannan babu wanda ya iƙirarin faɗin wani kalamai mara daɗi game da addini, sai dai suna da shakku a cikin zukatansu. Sannan a yanayin abubuwan da ke faruwa da kuma yanayin da malamai ke cin amanar mutanensu wajen bin 'yan siyasa da kuma nuna favourite ɗin siyasa ta fi al'umma, da ƙin faɗin gaskiya game da abin da ke faruwa ga al'umma, da kuma karɓar kuɗi na 'yan siyasa domin gina rayuwarsu. Za mu iya bayyana cewa a yanzu malamai, duk kuɗin malami idan aka ɗauki kuɗin zakka aka ba shi, mafi akasari, ban ce duka ba, mafi akasari ba wai talakawa suke rabawa ba, su karan kansu suke riƙe wannan abu su yi amfani da shi. Kuma wasu suna da tambaya sosai ba ɗan kaɗan ba. Za ka ga malamai da manyan gidaje da manyan motoci da manyan abubuwa da komai na rayuwa, kuma sannan kai su bayyana ma cewa ai duniya ba zama aka zo yi ba, bayan su sun tara duk abin da suka tara, amma kai suna tsammanin ka ja gefe sannan ka tara dukkan wani abin duniya. Sannan akwai wani abu da ke faruwa, 'yan siyasanmu.
Sun shiga cikin malanta, sun yi dabai-dabai da ita, sannan kuma malanta ta shiga cikin siyasa. Shi yasa ba a faɗin gaskiya lokaci ɗaya, sannan kuma ba a so a bi gaskiyar lokaci ɗaya. Addinin Musulunci addini ne wanda ya kawo zaman lafiya da kuma tsari, sannan kuma addini ne wanda ya ga kowa tashi ya je ya nema na kanshi. Sannan addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, sannan addinin Musulunci ba addini ne na faɗa ko na rigima ba. Sannan kuma addinin Musulunci bai ce mutum kada ya nemi kuɗi ba, face ma shi ya koyar da mutum ya tashi ya nemi kuɗi ko ta wani hali, amma me ka tabbatar da cewa ka nema ta hanyar halal ɗinka. Ka tara abin duniya ba laifi ne ba, in ma baka samu ba ba laifi ne ba, amma dai ka tashi ka nema, Allah zai taimake ka ka tara wannan abu. Tabbas malaman da dama suna yin kuskure wajen kafirta mutum ko kuma wajen tura mutum inda ba shi ne abin da ya kamata ba. Ka yi addu'a, ka yi mai wa'azi, in bai ji ba sai a san da ɗau mataki a kan shi. Ba lokaci ɗaya ka ce wannan kaza ba ne ba, wannan kaza ba ne ba. A maida social media wajen rigingimu na malaman addini. A maida social media ba waje ne na kawo ƙarshen matsalar da ke faruwa a arewa ba, waje ne na rigimar malaman addini wanda yake jawo matsaloli a cikin arewacin Najeriya, wanda kalaman wanda ake kafirta ɗin wani lokacin in ka ɗibi wasu abubuwan akwai abubuwan gaskiya a cikinsu. Ko shaiɗan, Annabi ya bayyana cewa akwai sanda ya ba wani ɗaya daga cikin sahabbai wata addu'a ta Ayatul Kursiyu, Annabi ya ce ya faɗi gaskiya amma dai maƙaryaci ne. To su ma haka ne, a cikin kalamansu akwai gaskiya, amma sai dai mafi akasari ƙarya ta fi yawa cikin kalaman nasu. Shi ne kawai.